Kwanciyar hankali da zaman lafiya shine ya wa waɗanda yake mulki adalci. Mulki yana yiwuwa da kafirci ko da babu musulunci, in dai akwai adalci. Mulki baya yiwuwa da zalunci ko da da musulunci. Don haka duk shugaban da kaga ina irin wannan ina tsoro, to ba shi da gaskiya, ya san bai shuka gaskiya ba. Amma misali kana da tsaro, kuma motocin nan na shugaban ƙasa duk suna da bulletproof nan fa, wai amma ta tsufa. A ɗebi kuɗin talakawa, kuɗin da an hana su hanya mai kyau, an hana su tsaro, an hana su ruwan sha, an hana 'ya'yansu ilimi. Sannan an zo duk harkar kasuwanci an lalata ta, harkar tsaro babu. To kaga yanzu duk mai hankali a ƙasar nan ba zai sa zuciya gwamnatin demokuraɗiyya za ta kawo zaman lafiya a ƙasar nan ba.
A ya za ka yanke ƙauna misali?
Abin da isa nake ce maka mutane ba za su zata ba, irin wannan harka ta tsaro da suke ba kansu, da wannan motocin masu sulke, da wane ne da wane ne. Yau masu sulke su 'yan majalisa na tarayya da su da sanatoci, da suna da tunani da ba sa son zuciya, ai motar nan da za a sa musu ba an ce saboda aiki ba, a saya musu motoci sababbi na kamar miliyan 40 40 sababbi ko na miliyan 50 50 zai ishe su aiki. Amma sai aka ce wai wacce bullet baya hudawa.
Ai doka ce ta bayar da wannan damar. Sun faɗa.
Jimana, ko doka ce ta baya, ai aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Yanzu misali, mutane suna cikin masifar yunwa, talakawa suna cikin masifar bala'in rashin tsaro, talakawa suna cikin talauci, talakawa suna cikin zulumi. Akwai abubuwan da zaka soke a doka don ka mai da hankali akan wannan abin da zai kawo zaman lafiya a ƙasa, ba laifi ba ne. Don me ba su da waɗannan tunani su zama hankaki su 'yan majalisa? Ai ba za ta yiwu ba. Abbas, ni da nake hira da kai a jihata ta Kano, na san abin da ya kamata a yi a taimaka wa talakawa. In ma doka ta ba da wani abu da za a yi, to a soke shi a yi abu. Ai an ce maka kowane irin lokaci ina da lokaci, akwai lokaci mai zafi, akwai lokaci mai sanyi.
Wato a bawa wanda ya fi.